Saboda komai Allah ne. Yace wa inda a wajen su adha la yutasawwaru, ai wannan ba a surantawa. Fa innal andada, gazancen ya fito, suka ce lallai kishiyoyin nan hiya ainuhu, sune ainihin Allah ma ai. Dan haka fa kaifa yakunu lid niddan li nafsihi, to yaya zai kasance kishiya ga Allah tunda shi din Allah ne? Shine fa kaifa yakunu niddan li nafsihi, to ta yaya za a ce shi wannan abin ya kasance kishiyar Allah tunda shi din Allah ne? Sai ya ci gaba da bayanin, yace kuma suka ce wallazina abadul andada, suka ce waɗanda suka bautata wa kishiyoyin nan, fama abadu siwahu, ba su bautata wani Allah ba fa, yanda dai Shehu Tijani ya faɗi. Kaga Ibn Taymiyyah ya rafke su, yace haka suke cewa in ka bautata wa gunki, Allah ka bautatawa. Ya ci gaba da bayani, yace summa inna haula'il mala'ida ihtajju bi tasmiyatil mushrikina lam, yace lamma abaduhu ilahan kama qalu aj'al al-alihata ilahan wa'ida, wa ataqadu annahum lamma sammawhum alihatan kanat tasmiyatul mushrikina dalilan ala anna al-ilahiyyata sabitatun lahum. Ai yace summa inna haula, yace sannan wa'annan ihtajju sun kafa hujja bi tasmiyatil mushrikina, da ambatan mushrikai da suka yi, suka ce ai ababan bauta ne. Lamma abaduhu, yayin da suka bautata masa ilahan, shi abun bautan, kama qalu, kamar yadda suka ce a ja'al al-alihata ilahan wa'ida, yace wa taqadu, sun kuma kudurce annahum, lalle su wa'ancan mushrikai, lamma sammauhum alihatan, yayin da suka kirayi wa'annan gumakan ababan bauta, to kanat tasmiyatul mushrikina dalilan, to wannan ambatan da mushrikai suka yi musu na cewa su din ababan bauta ne dalili ne ala annal ilahiyata, akan cewa allantaka sabitatun lahum, ta tabbata gare su. Ya dai ci gaba da bayani Ibn Taymiyya dai, kaga anan muhallin shahid shine ya ce suna cewa wanda ya bautata wa wani kishiyar Allah, to Allah ya bautata, saboda Allah ne cikin su, ko kuma wannan shine Allah. Sannan in ka buɗo cikin shafi dai na 158, na 148 kai, ya ƙara bayani anan, yace wa indal malahida, yace a wajen mulhidai ɗin nan daga cikin sufaye, annahum iza abadu ahwa'ahum, idan suka bautatawa soye-soyen zukatansu, faqad abadullah, haƙiƙa sun bautatawa Allah a wajensu, saboda komai Allah ne. Yace wa qad qala subhanahu wa ta'ala an imamil a'imma wa khalilir Rahman wa khairil bariya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama annahu qala li abihi, yace Allah subhanahu ya faɗi dangane da limamin limamai, khalilir Rahman, badaɗin Allah, wa khairil bariya, mafi alkhairi na halitta, ba'da Muhammadin, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Ibrahim ko. Allah ya faɗi annahu qala li abi, cewa shi ya gaya wa mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ila qawlihi fatakuna lish-shaytani waliya. Yace ya kai mahaifina, dan me kake bautatawa abinda baya ji baya gani, kuma bu zai tsinana komai gare ka ba, bu zai amfanar da kai wani abu ba? Ya mahaifina, ya babana, lallai ni ya zo min daga ilimi abin da bai zo maka ba, har izuwa inda Allah ya ce fatakuna lishaitani waliya, sai ka kasance waliyin shaitan. To ya ce a wajen waɗannan, duk wanda ya bautatawa ababan, duk wanda ya bautatawa soye-soyen zuciyarsa, to ba wanda ya bautata face Allah a wajen irin su waɗannan sufaye. Sai ya ce fanahahu wa ankara alaihi an ya'budu al-awsana, yace sai Annabi Ibrahim ya hana mahaifinsa, ya masa inkari kada ya bautata wa gumaka. Allati la tasma'u wala tubsiru wala tughni anhu shay'an, wa'anda ba sa ji ba sa gani kuma ba su amfanar da shi wani abu ba. Sai Ibn Taymiya ya ce wa ala za'mi ha'ula'il mulhiduna, ya ce akan wa'annan, a bisa abin da wa'annan mulhidai suka raya, sai ya ce fama abadu ghayra Allah fi kulli ma'budin. Fama abadu ghayra Allah, a wajen wayannan sufayen mulhidai irin su Ibn Arabi, inji Ibn Taymiyya, wanda daga nan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suka samo asalin sufancinsu. To a wajen wayannan fama abadu ghayra Allah, cewa wayanda suka yi bautar gumaka ɗin nan ba su bautata wani Allah ba, fi kulli ma'abudin, cikin kowane abun bauta. Fa yakunu Allah, sai Allah ya zamanto huwa alladhi la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anhu shay'an, a wajen su kenan. Kaga Allah kenan shine baya ji, shine baya gani, shine kuma ba zai amfanar da shi wani abu ba. Har dai zuwa ƙarshen abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi. Kaga Ibn Taymiyyah a nan ya ce daga cikin sufaye mulhidai akwai masu cewa in ka bautatawa wani Allah ma Allah ka bautatawa. Da Allah mun ga wajen cikin Jawahirul Ma'ani ko ba mu gani ba? Kaga kuma ga irin sufayen da suke faɗi. Shi yasa Shehu Tijjani yayi gaskiya da ya ce Ibn Taymiyyah ya ne musu inkari, gaskiya ya faɗi. Gashi nan, saboda Ibn Taymiyyah ya ce akwai masu cewa in ka bautatawa gunki ma Allah ka bautatawa, kuma mun gani cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan kenan. Sa'an nan sai abu na gaba, lokaci ko. Sa'an nan sai abu na gaba da zai ƙara nuna ma bambancin abin da ke gurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda yake faɗi dangane da sufaye da kuma waɗannan mutanen. Ibn Taymiyyah ya ce duk mutumin da ya ce Allah yana magana a harshen wani abu ko harshen mutum ko harshen bishiya, ya ce wannan kafiri ne. Cikin Majmu'ul Fatawa gashi ya faɗi. Kamar yadda muka ga bautar gumakan nan Allah aka bautata a cikin Jawahirul Ma'ani, Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin sufaye akwai masu faɗin haka ko. Kaga mun nuna wajen karatu muka yi, ba mu zagi kowa ba, kai ma je ka zauna kai karatu. Kaga sannan to za mu zo ga wata ƙa'ida kuma. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce Allah ya yi magana a harshen Hallaj, Hallaji da ya ce shi ne Allah, Allah ne ya yi magana. Ya ce kuma duk wanda ya ce Allah yana magana a harshen wani mutum, ya ce wannan kafiri ne da ittifaƙin musulmai. Gashi nan cikin Majmu'ul Fatawa, cikin dai juz'i na 2, shafi na 147 zuwa 148. Shafi na 147 zuwa 148. Ku yi haƙuri da Allah. A ku yi haƙuri, na samu wannan. Ashe shafin da nake karantowa nake faɗi. Juz'i na 2, shafi na 272, 272, 272. Cikin wannan Majmu'ul Fatawa 200 da nawa? Da 72. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce Allah ne ya yi magana a harshen Hallaj, ya ce to wannan kafiri ne da ittifaƙin musulmai. Gashi zan karantu. Cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 2, shafi na 272. Ibn Taymiyyah ya ce wa man qala, ya ce duk wanda ya ce inna Allaha nataqa ala lisanil Hallaj, duk wanda ya ce ai Allah ne yayi magana akan harshen Hallaj, duk wanda ya faɗi wannan. Sa'annan kuma wa innal kalamal masmu'a min al Hallaji kana kalam Allah, ya ce ai wannan zancen nan da aka ji daga Hallaji zancen Allah ne, duk wanda ya faɗa ka, inji Ibn Taymiyyah. Wa kana Allah huwal qa'il, ya ce Allah shine wanda yayi magana ala lisanihi akan harshen Hallajin nan, duk wanda ya faɗa haka, Yace Allah ne yayi magana akan harshen Hallaju. Wannan magana da aka ji ta Hallaju magana Allah ce, cewa ana Allahu, ni ne Allah. Yace fa huwa kafirun bittifaqil muslimina. Yace wannan kafiri ne da ittifaqin musulmai. To wannan magana na cewa duk wanda ya ce Allah ne yayi magana a harshen Hallaj, Hallaj ya ce ana Allahu, cewa kafiri ne da ittifaƙin musulmai. Tsaya mu tambayi Shehu Ibrahim me wannan fahimtar a wajensa, shi ya mana bayani. Cikin Jawahirin Rasa'il, cikin Jawahirin Rasa'il juz'i na 2, shafi na 66, shafi na 66, juz'i na 2, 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 shafi na 66. Gashi Shehu Ibrahim zai gaya mana. Afuwan, shafi na 60 ne, shafi na 60 ne. Gashi dai cikin Jawahir Rasa'il. Kun ga dai abin da Ibn Taymiyyah ya ce kafirci ne ku. Yace bittifaqil muslimina ma, da ittifaqin musulmai, duk wanda ya ce Allah ne yayi magana a harshen Hallaj, da Hallaji ya ce ana Allahu, wannan abu da aka ji maganar Allah ce, duk wanda ya ce aka ya ce kafiri ne bittifaqil muslimina. To cikin wannan Jawahirin Rasa'il na Shehu Ibrahim, cikin juz'i na 2, shafi na 60, tsaya mu ji meye zai faɗi game da wannan abin. Shehu Ibrahim ya ci gaba da bayani, ya ce wa idha wasala saira, ya ce idan mai shi ya ci gaba da tafiya a hanyar Allah, hatta faniya fi zati, har ya ƙare cikin zatin Allah, kana zikiri kana zikiri aka ƙare, ya ce la yajidu zikira, bu zai samu zikiri ba shi mai shi, illa la ilaha illa ana. Tun kana la ilaha illa Allah, sai ka dawo la ilaha illa huwa, sai kuma ka dawo la ilaha illa ana. Nan ba kai kake magana ba, Allah ne yake yi. Shine wa idza wasala sayra hatta faniya fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana. In ka ci gaba da tafiya bura ka samu zikiri ba sai la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani. Yace la ilaha illa ana din ma ya zo a cikin alqur'ani. Yace wal insanu gharibun alayhi, baƙo ne ga mutum, an yasma akhahu, yaji dan uwansa yana cewa, ya ƙulu yana cewa la ilaha illa ana. Yace abun mamaki ne ga mutum yaji dan uwansa yana cewa la ilaha illa ana, yana shine Allah. Yace yazunnu anna adal insana, shi wanda yake sauraro sai yayi zaton wannan mutumi yadda'i al-uluhiyyata li nafsi, yana da awa allantaka ne ga kansa. Sai ce inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, ya ce kaɗai Allah ne yayi magana a harshen sa. Ka ji fa, ka ce kai ne Allah, kai ne ka faɗi, amma wai ba kai ka faɗi ba, Allah ne. Yace inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, ya ce kaɗai Allah ne yayi magana a harshen sa. Kai ne za ka yi zaton a'a shi yake magana, amma Allah ne yake yi. A mu wallahi in ka zo gaban mu kai magana ka ce kai Allah ne, wallahi kai ne ka faɗi. Ba yanda za ka ce ba kai ka faɗi ba, Allah ne faɗi, ƙarya kake, kai ne ka faɗi. Ba yanda za a yi mu yadda. Sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce wa huwa yasma'un nutqa, shi ma wanda yake cewa shi Allah ne, shi ma yana jin maganan ne, kama tasma'uhu minhu, kamar yanda kai ma kake ji yake faɗi, shi ma haka yake ji. Yake cewa walaysa huwa almutakallim, walaysa huwa almutakallim, ya ce ba shi yake yin magana ba. Ya zo yana shine Allah fa, amma wai ba shi yake magana ba. Yace wallahu almutakallimu li Musa bilisani shajara, ya ce Allah ne yayi magana da Annabi Musa da harshen bishiya. Innani ana Allah, cewa ni ne Allah, wai bishiya ce take cewa ita ce Allah, inji Shehu Ibrahim. Yace in kana yaqdiru, in dai har Allah yana da iko an yantiqa bilisani shajarati, yayi magana da harshen bishiya, taqulu bishiyar ta ringa cewa innani ana Allahu, ni ce Allah, fa huwa qadirun, to ai Allah mai iko ne Ala an yantiqa bilisani adamiyyin annani ana Allah. Ai Allah mai iko ne yayi magana a harshen mutum, mutum ya ce shi Allah ne. In dai yayi magana a harshen bishiya, to yanzu ai sai ku fara tabbatar mana ina Allah ya ce bishiya ce ta ce innani ana Allah. Ina ne? Kaga ai ba ku ai da kamar an samu asali ne ko sai ai kiyasi. To asalin ma bai tabbata ba, ina ne Allah ya ce bishiya ce ta ce innani ana Allah? Wai Allah ne yayi magana akan bishiyar, wai akan harshen wannan din, ina ne Allah ya faɗi? To kaga Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce haka kafiri ne bittifaqil muslimina. Kuma ga Shehu Ibrahim ya faɗi, ai ya ce in mutum yana zikiri yana zikiri zaka ji yana shine Allah, sai kai zaton cewa da'awar Allah takan yake ga kansa. A Allah ne ke magana. Wato yanzu masu cewa zancen Allah ba shi da sauti, a wato yanzu kaga mutum yana wannan duk sautin Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga daga nan zaka ƙara bambanta maganganun Ibn Taymiyyah da kuma maganganun waɗannan mutanen. Kaga daga yau in ka gama jin wannan lecture, ka je ka samu wani jahili kaga ya sa kyamara yana cewa ai irin maganganun kafircin nan gashi Ibn Taymiyyah yana yi, a wannan lokaci sai ka kalle shi ka ce oh, kana cewa Shehu Tijjani bai gane ba, Ibn Taymiyyah baya tare da su, shi ya faɗi da kansa ya ce yana musu inkari. Sai ka ce oh, lallai duniya ta zo ƙarshe, an samu wani ɗan ɗariƙar da zai jahiltar da Shehu Tijjani. Kaga sai ka ringa faɗin haka. Eh, tunda Shehu Tijjani ya ce Ibn Taymiyyah ne musu inkari, kuma wannan shine fuskar inkarin aqidar kowa Allah. Kaga wannan gaba na nawa kenan? Sa'an nan gaba na gaba, saura minti 5. Eh to gaskiya ne, tunda akwai ƴan uwa anya ma na ma ƙara minti 5 ɗin, amma to a gurguje yana ƙara wani abu wanda shine na ƙarshe. Wato akwai wani daga cikin jahilai wanda na tarfa shi, nai na bashi magani ya rikice, nai wala na bashi magani ya zama mun mahaukaci, tuburan mahaukaci. Ya ɗauko wannan littafin al'ubudiyya yake karanta shi, sai ya zo yana cewa ai Shekul Islam Ibn Taimiyya ya raba fana'i kashi 3, ya yadda da kashi 2, bai yadda da kashi 1 ba. Sai na je na tarfa shi, sai na ce wannan abin da kake faɗi ba daidai ba ne, na ce kuskure ne. Na ce Ibn Taimiyya da ya zo saboda adalcinsa kuma haka ya saba yi, asalin lafazin fana'i daman ba namu ba ne, su suke ƙirƙirowa, sai malamanmu su je yi musu adalci sai su tura su cikin rami. Shi yasa zaka ga al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikina, shi lafazin fana'in ma da yazo sai ya ce bai zo ba cikin zancen Allah yabansa ko sukansa, ko cikin zancen manzon Allah bai zo ba yabansa ko sukansa, ko cikin zancen sahabbai yaban fana'in ko sukarsa bai zo ba. Yace kai shewunai na farko ma ba su ambaci wannan fana'in ba, ba su sa shi ya zamanto wani matsayi ba, wani gaya. Sai ce to don haka bu za mu karɓe shi gaba ɗaya ba, kuma bu za mu inkarinsa gaba ɗaya ba. Sai ce labudda min bayanihi, ya ce to dole ne mu yi bayaninsa. Ya ce dole ne mu tsami mu ce to in ka ce kaza kana nufin kaza. Haka Ibn Taymiyya yake. Ya ce in ka ce kana nufin fana'i shine mutum zuciyarsa ta ƙare, ya ji baya son kowa sai Allah, ya ji baya bautatawa kowa, baya neman taimakon kowa sai Allah, baya dogaro ga kowa sai Allah. Ai ya ce to da wannan ma'anar, to wannan ai abun so ne. Yace da wannan ma'anar ma ai shine sila aiko annabawa ma. Yace ka ambace shi fana'i, baka ambace shi fana'i ba da wannan ma'anar, kakka bautawa kowa sai Allah, kakka ji tsoron kowa sai Allah, kada ka dogara ga kowa sai Allah. Yace to da wannan ma'anar Summiya fana'an aw lam yusamma, ya ce fa huwa awwalul islami wa akhiru. Yace ai shine farkon musulunci, shine ƙarshe. Shi yasa a cikin Majmu'ul Fatawa da ya zo maganar fana'i sai ce wal fana'u alladhi yujadu fi kalami sufiyyati yufassaru bi salasati umuri. Kaga aira sai ya ce fi kalamina, ya ce fana'in da ake samu cikin zancen sufaye, kaga ya jingina musu su ne suka ƙago, Allah bai faɗi ba suka faɗi. Amma saboda adalci, in ka zo da wani lafazi to sai a duba implication ɗinsa. Haka malama na addini suke. Sai a ce in kaza ka ce da ma'anar kaza, to ba matsala, akwai ayoyin da suke goya ma baya. In kuma kaza ka ce da ma'anar kaza, a wannan ba daidai ba ne, kuskure kai, ɓata ne. In kuma kaza ka ce da ma'anar kaza, wannan kafirci ne. Haka malama suke masu adalci, ba sa cewa kai kafiri ne tunda Allah bai faɗi ba ka faɗi. A insafi suke. To aka Ibnu Taymiyya yayi musu cikin wannan littafin Al'ubudiyya. To shi jahilin da naje bashi magani, na ritsa shi, na ce abin da ka faɗi, ka ce ai Ibnu Taymiyya ya kasa fana'i kashi uku, ya tabbatar da biyu, ya kore ɗaya. Na ce ba haka ba ne. Ai na ce guda ɗaya ya tabbatar, shi ma da ma'ana. Ya ce in kana nufin fana'i ka abota tawa kowa sai Allah, zuciyarka ta ƙare, ba ka san kowa sai Allah, ba ka dogaro ga kowa sai Allah, ya ce wannan ka ambace shi fana'i ko baka ambace shi ba, shi ne ma suna aiko annabawa. Sannan sai ya je na biyu, sai ya je na uku. Na ce a'a, ɗaya ya tabbatar a ma'ana shi ma, amma sauran kore su yayi. Nai nai ya tsaya na biya masa karatu, wallahi har ya to tiryan tiryan. Da ya zo gurin na biyun, wanda shine muke gaddama, ya ce wa azal fana'u kulluhu fihi naqasun. Da ya zo sai ya sa kalmar kullu a cikin aljihu, sai na dawo da shi, na tattaro da shi. Ai na ce kulluhu fassara, sai ya ce dukkansa. Bayan Ibn Taymiyya ya gama na biyun, sai ya ce wannan fana'in dukkaninsa tawaya ne ciki, kuma ya faɗi dalili. Ya ce wa akabir al-awliya ka Abi Bakar wa Umar والسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار لم يقعوا في هذا الفناء فضلا عمن هو فوقهم من الأنبياء. Yace su sayyidina Abubakar da Umar da waɗanda suka riga, waɗanda suka yi hijira da mutanen, ya ce gaba ɗayansu ba su afka cikin wannan fana'in ba, ballantana na samansu. To da aka zo ake ta bayani, to cikin fana'in sai jahilin ya ce ba haka ba. To shi yasa ana ce to tsaya malama su biya musu, su biya masa karatu. Kaga wannan Muhammad Abu Zuhura, wai akarmukallahu, ya ce wannan tsohon alkawari ne ko nan ka gan shi irin ai na gado ne, akarmukallahu. To Muhammad Abu Zuhura yayi littafi Ibn Taymiyyah hayatuhu wa asruhu wa ara'uhu wa fiqhuhu. Ibn Taymiyyah rayuwarsa da zamaninsa da ra'ayoyinsa da fiqhunsa. To yayi magana akan wannan fana'in cikin wannan littafin. Tsaya ka ji jahili, abin da dai na gaya ma malama sun gane sun tabbatar. Da ya zo cikin shafi na 337 sai yake cewa, yana magana akan Ibn Taymiyyah, ya ce wa laqad qassama al-fana'a ila salasati aqsamin. Yace haƙiƙa Ibn Taymiyyah ya raba fana'i zuwa kaso uku. Isnani, guda biyu daga ciki, ghairu mahmudaini, ba ababan yabo ba ne. Guda nawa? Guda biyu. Yace wa wa'idun minha mahmudun, ya ce ɗaya daga ciki shine abin yabo, shine abin yabo. Kuma yayi bayani, ya ce min haisul ma'ana, ta ma'anar, saboda me? Al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz, al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz. Shi yasa shi ma min haisul ma'ana abin da aka faɗi. To kaga a nan malima sun gane cewa ya raba fana'i gida uku. Isnani, guda biyu, ghairu mahmudaini, ba ababan yabo ba ne biyu. Wa wa'idun minha ma'amudin, ɗaya ne abin yabo. Sai ce wa hadhihi al aqsamu salasa, Yace wayannan su ne kaso ukun. Yace al-qismul awwal, ya ce kaso na farko, wa huwa al-mahmudu, shine abin yabo. Yace al-fana'u dini ash-shar'i, ya ce shine fana'i na addini na shari'a, alladhi ja'at bihi rusulu, wanda manzanni suka zo da shi, wa unzilat bihi al-kutubu, aka saukar da littattafai da shi. Yace wa huwa an yafna amma lam ya'mir bihi Allah bi fi'li ma amara Allah bihi, fayafna an ibadati ghairihi bi ibadatihi, wa an ta'ati ghairihi bi ta'atihi, wa ta'ati rasulihi, wa an tawakkuli ala ghairihi bi tawakkuli alayhi, har dai zuwa ƙarshe. Wannan kenan na wannan. To da ya zo annabi sai ya ce wal qismu sani, ya ce kaso na biyu, ya ce wa huwa alladhi yantabiqu alayhi al fana'u alladhi yaquluhu ashabu madhhab al-ittihadi. Ai ya ce fana'i na biyin nan wanda nake ce ma bai yarda da shi ba, ai ya ce shine sunan fana'i ya dace da shi. Yace alladhi yaquluhu ashabu mazhab al-ittihadi, ya ce wanda ma'abota mazhabar Allah yana haɗewa da abin halitta suke faɗin sa. Nabi ya ce wa amma salisu, ya ce amma kaga na uku, wawa yattajihu ila qawli ashabi wa'adatul wujudi, wanda shine ma nasu Shehu Ibrahim. Yace amma na uku yana fuskantar maganan ma'abota kowa Allah ne. Dan fana'in guda uku ne: akwai alfana'u an iradati siwa, akwai alfana'u an shuhudi siwa, akwai alfana'u an wujudi siwa. To shi alfana'u an iradati siwa, baka nufin kowa sai Allah, shine a ma'ana ya dace da addini. Amma alfana'u an shuhudi siwa shine Ibn Taymiyya ya ce to wannan wanda ya sa shi ma shine gaya, ya ce batacce ne wannan, zindiki ne. Dan yake cewa wa annahu ya'kumu ala ashabil qism sani bi annahum dalluna. Yake cewa Ibn Taymiyya yana hukunci ga ma'abota kaso na biyu, shine alfanawa an shuhudi siwa ɗin nan, bi annahum dalluna, da cewa wa'annan batattu ne. Yace walam ya'kum bi annahum malahida, bai yi musu hukunci da cewa mulhidai ba ne, wala zanadiqa. Yace bal qala innahum jahala, bari dai ya ce jahilai ne, aw dalluna, kuma batattu ne. Yace walakinahu yughayyiru al-hukuma, duk da aka yana canja ma hukunci. Iza qalu, idan su wa'annan ma'abota alfana wa an shuhudi siwa din suka ce annahum, cewa su yasiluna ila alhali, suna kaiwa zuwa ga wani yanayi, allati yasqutu fiha at-taklifu fi za'amihim, wanda abubuwan da Allah ya dora musu na shari'a yana waduwa ga barinsu. To idan suka ce haka, to wa'annan zindiƙai ne, kafirai ne, mulhidai ne. Kaga wato ya ce wa'annan masu wannan fana'in batattu ne ko jahilai ne, amma da sharadi, shine alfana'u an shuhudi siwa, da sharadi kada su ce ai za a shafa sallah. Idan sun ce za a shafa sallah, zancen kafirci ake. Kaga ai yanzu duk kuna kallon su ko? To Allah ya sa mu dace. Ina ganin a nan za mu tsaya, ku yi haƙuri, dan abubuwan ne suna da yawa. Kamar yadda ai nake cewa shek, na ce mu ba mu da buƙatar sai mun yi sharri ga wayannan, dan barnar da take cikin littattafan wala ba za mu iya ba, sai mun mutu wani ya zo ya ɗora. Kullum in za mu zaƙulo Allah, law zidna wa qira'atan zidna wa akhta'an, wallahi da za mu jima muna karantarwa, shi yasa abin yayi yawa. Dan malam dai ba zan ce dai ko wannan ban ba, amma dai yayi haka. Duk abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada nan, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ta'ala ya sa albarka cikin abin da aka karanta. Abul Fawaris Haisabas yana cewa malakna فكان العفو منا سجية، فلما ملكتم سال بالدم أبطح، وحللتم قتل الأسارى، وطالما غدونا عن الأسرى نعف ونصفح، فحسبكم هذا التفاوت بيننا، فكل إناء بالذي فيه ينضح، فكل إناء بالذي فيه ينضح. Kowace ƙwarya tana ba da abin da take da shi ne. Mu abin da muka koya kenan, abin da malamanmu suka karantar da mu kenan. Ai karatu, a ɗaga littafi a nuna, a buɗe shafi a haska, a ce guri kaza shehu ya ce kaza, babu molanka, babu ka zauna ka ƙirƙiro ƙarya ka faɗa, kai zagi, kai ƙage. Idan wannan ne, ba sai an buƙaci a je makaranta ba, kowa ya iya. Amma mu abin da aka koya mana shine karantarwa, a ɗauko littafi. Tunda malam yake, sai dai ya buɗe littafi ya ce shafi kaza, ya buɗe littafi ya ce juz'i kaza, ya buɗe littafi ya ce kaza. Idan kun haifu shehunnanku sun karantar da ku, ku dawo ku yi raddi na ilimi, ku ɗaga littafi ku faɗa, ba wai ku zo kuna zage-zage ba, kuna faɗan abubuwan da bai dace ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A waɗannan maganganu da malam ya faɗa, maganganu ne waɗanda ba sa buƙatar sai an yi dogon ta'aliki ko maganganu a kansu. Gaskiya za ka ga suna da yawa a kansu. A cikin littafin Alluma'u akwai Abu Hamza ya shiga gidan Alharith. Da ya shiga gidan shi, abin da zai baka mamaki, tunda su komai Allah ne, yana shiga gidan kawai sai ya samu akuyar a Alharith ta yi kuka, wai tana kuka, kawai sai ya ce, "Labbaik ya sayyidi," wai "Labbaik ya sayyidi." Hakanan Abul Hussein shi ma kawai ya ji kare fa ya yi kuka, kare fa jama'a, ya yi kuka, wai "Labbaika wa sa'adaik," kare jama'a. To shi yasa ya zo a cikin Annafahatul Aqdasiyya suke cewa: "Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna, wa mallahu illa rahibun fi kanisatin." Wannan kaga kafirci ne. Mu tsaya muna ɓoye wannan, Allah zai tambaye mu jama'a. Mutanen nan sun rubutantar kuma suna ci gaba da halakar da al'umma. Wallahi rara ba za mu ci gaba da fitowa muna tona waɗannan asirai da suka ɓoye har zuwa lokacin da za mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa wani bawan Allah, Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, ya rubuta littafi Al-Fikru Sufi. A ciki ya kawo maganganun da wato suka faffaɗa, kamar yadda Ibn al-Arabi ya faɗe su a cikin.